Majalisa ta yi muhawara zazzafa a cikin wannan tsari ko kuma cikin wannan clause na cewar ya za a bar hukuma ta gayyata ta kuma kamo kuma ta riƙe bayan ga 'yan sanda, ga wasu hukumomi waɗanda suke suna da irin wannan aiki daidai da nasu? Kuma idan ma ta yi bincike, babu lokacin da za ta yi gama bincike. To shi ne aka yi ta cece kuce, aka yi ta muhawara, wanda ya ja kwamiti nawa ya zauna tashin farko da 'yan uwana 'yan majalisa a wurin da ake cewa executive section, muka ƙara yi musu bayani. Bayan an yi wannan zazzafan muhawara a cikin wannan zaure mai albarka wanda kowa da kowa ya gani, har da ku 'yan jarida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, yau mun gode Allah, dokar nan ta Hisba wadda ta yi kusan yin shekara guda wata 8 ana ta duba ta da idon rahama a cikin wannan gida mai albarka, yau ta samu karɓuwa ga 'yan uwa da kuma majalisa gaba ɗaya. Ita wannan doka tana son ta ba wannan board na Hisba dama a dokance ta riƙa aiwatar da aikinta na in shirya al'umma, ta ɗora su bisa ga hanya mafi kyau, ta raba su da hanya baɗala da hanyoyi marasa kyau. Kamar yadda cikin doka akwai wannan bayanai da aka yi wanda aka fassara shi kamar yadda na fassara shi da Hausa. Kuma wannan abu ya zo a daidai gaba saboda yanayin da al'umma mu take ciki, ƙasa take ciki, matasa suke ciki na samun kansu cikin wasu halaye, wasu kuma suke jawo ma kansu wasu halayen da bai daidai ba a cikin al'umma. Wannan wato hukuma ita ce za ta saita wannan al'umma bisa wannan hanya ta daidai, kuma ta gyara tarbiyyar al'ummarmu, ta gyara tarbiyyar matasanmu a bisa kan hanya wadda take ta musulunci, wadda take ta daidai, wadda take ta zamantakewa mai kyau. Saboda haka abubuwan da ke ƙunshe a cikin wannan doka a dunƙule shine ta ba wannan board daman yadda za ta yi amfani da dokar da ta ba ta dama ta shirya al'umma bisa kan tarbiyya ta gaskiya, bisa kan tarbiyya ta daidai, yadda za a samu abin da ake ce ma al'umma ko society mai inganci, kuma society wanda yake bisa tarbiyya ta gari, kamar yadda musulunci ya nuna cewa manzon Allah ya ce, "Ku hayayyafa don in yi alfahari da ku." A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nihin ku hayayyafa da yara nagari, ba ku hayayyafa da yuyuyu shashashu ba waɗanda za su ɓata al'umma kuma su zama ba nagari ba, da su zai alfahari ba su ba gobe kiyama in Allah ya kawo. Saboda haka wannan board yana cikin aikin shi yadda zai taimaka ya saita wannan al'umma da matasa a cikin hanyoyi na gari. Saboda haka nake murna, nake farin ciki da aka samu wannan doka ta haye bayan abubuwan da suka faru daga baya. Ya ɗaukan ma majalisa ido, wanda kuma ya jawo cece-kucen da aka taɓa yi a majalisar nan, wanda ba a taɓa yin shi ba ni dai a shekara ta 11 kenan a cikin majalisa, shine a ba wannan board dama ta je ta gayyato ko ta kamo. In ta kamo mai laifi, ta kuma tsare. Sannan idan ta tsare, ta yi bincike, ta yi bincikenta, sannan ta tura ma wata hukuma bayan ta gama bincike. To wannan yanda abin ya taho, a majalisa ta yi muhawara zazzafa a cikin wannan tsari ko kuma cikin wannan clause na cewar ya za a bar hukuma ta gayyata ta kuma kamo kuma ta riƙe bayan ga 'yan sanda, ga wasu hukumomi waɗanda suke suna da irin wannan aiki daidai da nasu? Kuma idan ma ta yi bincike, babu lokacin da za ta yi gama bincike. To shi ne aka yi ta cece kuce, aka yi ta muhawara, wanda ya ja kwamiti nawa ya zauna tashin farko da 'yan uwana 'yan majalisa a wurin da ake cewa executive section, muka ƙara yi musu bayani. Bayan an yi wannan zazzafan muhawara a cikin wannan zaure mai albarka wanda kowa da kowa ya gani, har da ku 'yan jarida. Mun ɓoye inda ba ku gani, mun ƙara kwatantawa, mun ƙara bayanai. Kuma duk da haka aka ce a'a, sai an kirawo wasu su ƙara haske a cikin wannan. Aka gayyato waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, kamar Shi kwamanda na Hizba, Malam Abu Ammar, shi ma ya zo aka yi irin zama da shi wanda ba ku nan ku 'yan jarida, aka ƙara tantance, aka ƙara jin bayanai akan wannan. Bayan nan kuma aka ƙara shiga cikin wani level na cewa lalle sai an kirawo kwamishina ta shari'a ta jiha, Attorney General, ita ma ta zo ta ƙara haske a bisa kan wannan doka. Ita ma kwamiti ya kirawo ta, sannan ta zo ta zauna kuma tare da dukkan members a wurin da ake cewa executive session, ita ma ta ƙara wannan haske. Sannan muka kira jama'u da dama waɗanda suke da ruwa da tsaki cikin wannan, muka miƙa musu wannan doka, muka ce su ba mu hasken abubuwan da ya cancanta. To daga ƙarshe dai aka samu maslaha, wanda shine ko yau da aka kawo wannan clause sai da aka ƙara mishi gyaran fuska, tunda ya taho da cewar Hizba tana da damar ta inviting, tana da damar ta yi arresting, sannan a cikin wani lokaci bayan ta yi bincike ta miƙa ma hukuma. To shine aka yi muhawara, aka ce lallai sai an sa lokaci, aka sa awa 48 na kwana 2 kenan, in sun gama su miƙa ma 'yan sanda. To wannan shine babban highlight na wannan doka wanda ya kawo cece-kuce a cikin.